من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ma dai gani nan cikin jan hankali ga 'yan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan musabaka ta alkhairi da aka samu wasu zarata a cikin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi iya ƙoƙarin su na tabbatatta. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alkhairi. Haka ya kamata, duk wani abu a yi wa manzon Allah ya fi a ce ba shi aka yi wa ba, kuma kowa aka yi wa abu na annabi ya fi dacewa, kuma na annabi ya fi kyau, saboda shi abu guda biyu ne. Na farko, a gurin Allah za a samu lada da daraja, sannan kuma a cikin al'umma za a ƙara girma da kwarjini da mutunci. Allah ya saka musu da alkhairi, kwamitin ƙungiyar sha'irai ta Najeriya gaba ɗaya, ko in ce ta Afirka ma gaba ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi. Daga jan hankalin na akan ɓangare guda biyu ne. Ɓangare na farko su ne masu yin kasidar, waɗanda za su shiga wannan musabaka. Lallai ya kamata kowa a ce ya mayar da hankali cikin nufar manzon Allah kai tsaye cikin kasidarsa. Na farko, a kalli Allah, ma'ana a tabbatar da ikilasi. Karka na kyaututtukan da aka lissafa, za a sami mota, za a sami babur, kuɗi, umara, gaba ɗaya ka kaddara waɗannan abubuwan, ko da musabaka ko ba musabaka, idan da rabanka Allah zai baka su. To wannan kuma wani abu ne wanda ya zama gasa gasa. To gasan ya bambanta da irin gasussuka da ake shiga. Kar ya zamana cewa mun yi gasa ta zamana irin gasar da aka yi cikin challenge na waƙoƙin siyasa, wanda za a je a yanke hukunci, wanda suka samu nasara, wanda ba samu ba su dawo suna cewa an zalunce su ko an yi kaza, ya ce ku ce a social media. Dan Allah kar mu samu wannan cikin manzon Allah. Dan Allah kar mu samu wannan, yan uwa. Ya zamana wanda suka samu nasara a taya su murna, wanda ma suke jin ba samu nasara ba sun samu nasara da yaban da suka yi wa Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa: "Man madahani ko man amdahani walau bi baitin kuntu shafi'a lahu yawmal qiyamah." Wanda ya beni koda da baiti ɗaya ne, zan cece shi ranar kiyama. Yaban da kai wa annabi ma nasara ce. Daga wannan ɓangaren kenan. Ɓangare na biyu kuma mai mutukar muhimmanci shine alƙalan da za su jagoranci wannan musabaka sai sun kula da kyau. Wannan al'amari ne na Allah, na manzon Allah, kuma abu ne aka ce ai magana akan tsarin shugabanci, jagoranci na Sayyidul Anami, wanda jagorancin nan gaba ɗaya adalci ne ya tafi da shi. Adalcin manzon Allah shi ya gina al'umma. To idan kuka kuskure wajen adalci a musabakanku, to lallai mutum ya ɗauko wa kanshi abin da bai san ma ya zai da shi ba gurin Ubangiji. Lallai na san 'ya'ya da yawa daga 'ya'yan manyan sha'iran garin nan za su shiga wannan musabaka. Kar a wajen alƙalanci a kalli ɗan wane ne ko malam wane ne ya rubuta kasidan, bai kamata a ce bai ci ba, ko wane ne. A'a, idan wanda ba a taɓa ji sautinsa a duniyar waƙa ba ne ya zo ya ci, alƙalai suka tabbatar da ƙa'idojin da suka nema ya ci, to a bashi, a bashi. A kiyaye, saboda a samu a rabu lafiya da Ubangiji. Haɗari ne ba ɗan ƙarami ba. Annabi daman ya faɗa: "Man ju'ilahu qadiyan faqad zubihahu bi ghairi sikini." Wanda aka sanya alƙali kamar an yanka shi ne ba tare da wuka ba. Sai an kula. Ina ba da shawara a samu alƙalan waɗanda intelligent, wanda suka san me suke a duniyar waƙa. Dalili ko shine ba ilimi ne wai ba malami ne zai iya duba mawaƙa ba, a'a, malamin waƙa. Ko kana da ilimi, to ka san ilimin waƙa, waƙa tana da ilimin ta na daban. A samu wanda suka san ilimin waƙa su kalli wannan waƙoƙin, saboda ba ƙaramin abu ba ne a ce a taƙaice saƙo a minti 3, kuma a samu wanda zai iya tattara waɗannan abubuwan da ake nema ya fahimce su a wannan mintuna guda 3. Sai waɗanda suka aikin su ne, suka san me suke yi. Ina godiya. Wannan jan hankali nawa ina fatan zai amfane ni ni kaina, kuma ya amfani 'yan uwana sha'irai da kuma malaman gaba ɗaya. Ina fatan nasara Ga duk wani sha'iri da ya shiga wannan musabaka. Ni ban shiga ba, ban shiga ba, shine dalilin ma da yasa na fito nake wannan maganar. Da na shiga ba za a ji bakina ba. Ina ba don kuma bai kamata in shiga ban, a'a, wataƙila akwai waɗanda nake tare da su sun shiga, amma ina ƙoƙari ne lamarin manzon Allah ya zama na an tsaftace shi yadda ya kamata. Da wannan nake cewa Allah wanda suka ɗauki wannan nauyi ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya ba su abin da suke nema na alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan aiki da za a yi ya amfani duniya baki ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La uzra illa uzr Muhammad rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.